Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a kuma sharhinmu da yake zuwa daga Jamhuriyar Nijar kan wasu al'amura da kuma ci gaba da irin abubuwan da suke faruwa a Jamhuriyar ta Nijar dai. Wannan dai wani sabon samfurin kuɗi ne daga cikin sabon kuɗaɗen Jamhuriyar Nijar ɗin da take neman bugawa ko kuma yanzu haka ma ake kan buga su domin dai fara kasuwanci ko kuma ci gaba da mu'amala da su domin kawo ƙarshen yin amfani da sefa, wato wacce ta kasance kuɗi ne na ƙasar Faransa kamar dai yadda Jamhuriyar Nijar ɗin wato ta tashi tana amfani da su. To za a iya cewa dai an samu wato wannan akasi ne a sakamakon wato juyin mulki a daidai gaɓar da Jamhuriyar ta Nijar ta raba kayanta da ƙasar ta Faransa, har ma aka samu saɓanin wato janye sojojin Faransa ɗin da kuma yanke wato hulɗa ta alaƙanta wadda ta kama da wato a jakadanci a ƙasar kenan. To bayan dai zaunawa da kuma tattaunawa aka yi dogon nazari tsakanin sojojin Nijar ɗin da ƙasashen wato a Mali, Burkina Faso karon farko, wanda kuma suka amince da cewa wato ƙirƙiro dai wani sabon kuɗi wanda zai maye masu gurbin sefa ɗin wato shine mafita a gare su domin dai ci gaba da haɓaka kasuwancin su, kuma hakan aka yi. Bayan tattaunawa ta yi nisa, sojojin wato sun amince da wato kafa wato AES, wato wanda za a ce su ne haɗin gwiwa na waɗannan ƙasashe Mali, Burkina Faso da Nijar, domin dai yin haɗaka ko kuma yin matsaya kan batun buga kuɗi. To daga ƙarshe dai kuma an samu nasara wato ta wato buga wannan fara kuɗaɗe, wannan kuma masana suka yi ittifaƙin cewa kuɗin ma na iya wato fin ƙarfin sefa matuƙar wato an samu haɗin gwiwar da ake buƙata. Duk da yake dai akwai takunkumi akan ita Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kuma ake ganin cewa shi ya tilasta ma Nijar ɗin ma ƙoƙarin fara buga wannan kuɗaɗe, wanda kuma yanzu haka mutane da dama na ba ma Nijar ɗin goyon bayan cewa wannan yunƙuri ko kuma yunƙuri da ta yi na buga sabbin kuɗi na ƙashin kanta shi ne ma zai tabbatar da cewa wato ta zama ƙasa mai cikakken 'yanci, domin duk ƙasar da ba ta da kuɗin kanta wato ba za a iya kiranta ƙasa mai cikakken 'yanci ba. To yanzu haka dai za a iya cewa bayan ƙirƙirar wannan kuɗaɗe, na farko mun kawo muku kalar samfurin su kun gani, to a yanzu kuma an sake fidda wani sabon samfurin kamar yadda kuke gani, duk dai daga cikin kuɗaɗen da za su fara amfani ne nan da ɗan lokaci ƙalilan. Sannan kuma a kwana-kwanan nan an ƙara samun ci gaba haɗin gwiwa wanda haka sa ƙasashen wato Morocco da Libya da Algeria wato suka shigo cikin wannan ƙawance na wato ƙasashen. Har ma ana tunanin ƙasar Benin ma yanzu haka da ta buɗe iyakarta ta jiragen ruwa a tsakaninta da Nijar ɗin, wato ita ma tana cikin wannan ƙawance yanzu haka tsudum-tsudum. Kuma ana sa ran wannan abin zai yi tasiri ƙwarai da gaske al'ummar Nijar, insha Allahu sauƙi na nan zuwa, a kasancewar za a iya cewa an shiga ƙunci da kuma halin rayuwa wanda za a iya cewa wasu maƙiya ko kuma Turawa suke ganin neman wato ganin ƙarshen wato mutanenmu na Nijar da Afirka.